Barkanmu da dawowa, barkanmu da kuma wannan lokaci. To, saboda mahimmancin wannan project ɗin na MEC, ina so zan yi amfani da wannan dama don yin bidiyo don ku ga yadda ake register. Ga wanda suke samun ƙalubale wajen yin registration, sai ku biyo ni ku ga yadda ake registration. Amma kafin nan mu tafi registration, za mu yi copy ɗin wannan referral code ɗin. Za mu riƙe shi a hannunmu saboda in an tambaye mu referral code, sai mu saka shi. Yanzu mataki na farko, za mu danna nan gurin inda aka yi mana inviting link ɗinmu. Za mu danna shi, muka danna zai kai mu kan browser. Idan yayi loading a kan browser ɗinmu, sai mu register da email address ɗinmu. In muka saka email ɗinmu, zai ba mu duk matakan da za mu bi. Bayan mun gama, sai mu zo mu download ɗin application. Amma sai mu yi haƙuri saboda na kamar network ɗin babu kyau, amma haka nan za mu lallaɓa da shi. Bayan ya gama loading, zai ba mu damar da za mu cika bayanan mu. Saboda abin da ya sa na ɗauki wannan project ɗin da muhimmanci, project ne mai kyau matuƙar gaske. Shi ya sa nake so mutanenmu da yawa da suke da kasalan bibiyan project su tsaya su ta yin project haka. Su yi yau, su yi gobe, sai su ga an ɗauki wata da watanni har su gaji ma su watsar da shi. To amma in sha Allahu wannan kada mu gaji, saboda sau ɗaya shi ake shiga a rana. In ka shiga ka yi daily checking ɗinka, wanda na riga na yi bidiyo a kan shi, shi ma ɗin daily checking ɗin. In ka shiga daily checking ɗinka, shi kenan. To yanzu kun ga da cewa an ce mu saka email ɗinmu, sai mu samu code. Sai mu zo mu saka email ɗinmu a nan gurin. Sai in sa email ɗina. Ga email ɗina na saka, amma zan rufe shi saboda tsaro. Sai mu zo mu ce get code. Sai mu zo mu ja security verification. Mun ja security verification, sun aika mana saƙo. To za mu koma cikin email ɗinmu, sai mu je mu ɗauko saƙon da suka aika mana. Yanzu nan koma email ɗina, zan ɗauko saƙon da aka aika mun na code. In ɗauko saƙon da aka aika mun, zan je in saka shi. In na saka saƙon, oh, gashi nan, ga email ɗin nan, ga code ɗin nan ya zo already. Gashi nan 6034. 6034, ba ma sai na kwafe shi ba saboda ina riƙe da link ɗina. 6034 kawai zan saka. 6000, zan saka email ɗina a nan. Already mun riga mun ɗauko code ɗin ma ai. Mun ɗauko code ɗin mu 6034. 6034, 6034. Sai mu zo mu create ɗin login. Za mu create ɗin login ID ɗinmu. Yanzu na dai samu dai account biyu kenan a taƙaice. To dama referral code mun ce za mu kwafi, ga ma shi na ma ya zo automatic kawai, sai mu ce register. Gashi nan sun ce mun congratulation. Sun ce mun installing ɗin app ɗin. Sai in zo nan gurin, sai in danna. Idan na danna haka, zai kai ka ka installing. In baka da shi, zai kai ka Play Store ka installing app. To already ni ina da app ɗin, amma bari in koma ɗayan biyu na wayana, sai in installing app ɗin. Zan ɗauki sunan app ɗin MePass. Zan je another view, dual view, saboda wayana tana, wannan wayan tana aikin wayoyi guda uku ne yanzu a yanda take haka. Zan zo nan work ɗin nan, sai in ɗauko shi. Zan zo Play Store, akwai Play Store shi ma a nan ɗin. Sai in zo Make Me ne ina ganin sunan app ɗin ko? Eh, Make Me Pass. Sai in sa Me Pass a nan ɗina. Ku yi haƙuri fa, bidiyon zai ɗan yi tsayi. Me Pass, zan sa Me Pass saboda ina so in login ɗin wancan ɗayan account ɗin. Gashi nan. Wannan sabon account ɗin da na buɗe. Gashi nan ya zo application ɗin. Yanzu sai in ɗauko shi 41 MB. To Allah ya sa network ɗin namu ya yadda. Sai in ce install. In kuka duba a main primary screen nawa, ina da shi already. To gashi nan ya riga ya hau nan gurin, sai mu ce open. Muna cewa open, zan zo in yi login. Saboda abin da ya sa nake so in muku komai da komai A to Z, ina so ku ga yadda ake verification ɗin ne. Yanzu gashi nan zan zo zan sa email address ɗina. Zan sa email address ɗina, amma saboda tsaro zan rufe email ɗina. Saboda kun san akwai wasu wanda suna nan su suna neman ya za su yi su penetrating ɗin kan account ɗinka ne. To sai yanzu kuma sai in sa password ɗin da na yi creating shi ma ɗin. Sai in ce login.
Idan da ya yi login successfully, zai kai ni dashboard nawa ya nema dama in yi KYC. KYC ka kuma za ka iya yin shi da international passport ko national ID card ko voters card ko driver license. Duk katin da kake da shi za ka iya amfani da shi. To kai kuma ID card ɗin makaranta ne kake da shi, indai ya bayyana sunanka da hotonka a jiki, za ka iya zuwa ka je ka ce order. In ka ce order, sai ka zaɓa, sai ka shigar da wannan katin. Yanzu ga shi nan Mefas verification ɗinmu ya kamata a ce ya nuna, amma network ɗin nawa sai a hankali yau. Mu ɗan yi haƙuri kaɗan. Bari mu ƙara submitting. Yauwa, ga Mefas verification ɗinmu. Yauwa, to bari ma ya nuna mana dashboard namu. To yanzu kun ga ya riga ya login automatically. So yana tambayan ka kana da wallet ne ko baka da wallet, saboda akwai passphrase da mutum zai copy. Yanzu zan zo in ce "I don't have wallet." Idan na ce "I don't have wallet", zan yi creating ɗin code ɗina. Na riga na yi creating. In kai creating ɗin code ɗinka, kana creating ɗin code ɗinka kai completing, zai baka passphrase ɗinka, sai ka ce backup. Sai ka ce wannan ka passing ɗin duk wa'innan abubuwan da mun riga mun san su already. I understand. Sai nan gurin ka zo sai ka screenshot. In ba dai screenshot ba kuma sai a yi copy allow. To ya yi screenshot. In bai screenshot ba sai muyi copy. To wannan passphrase ɗin da kuka kwafa, kar ku bari wani ya san passphrase ɗinku. Saboda menene? Wannan su ne asusun wallet ɗinku. In kuka bari wani ya san wannan passphrase naku nan, to an samu matsala. Ga ma shi ma bamu daman copy, kawai bari in yi copy ɗin saboda akwai inda zan je in yi pasting. Zan zo in ce backup. In na ce backup, yanzu gashi yana tambaya na questions. Zan je, tunda na riga na yi screenshot, zan je kan gallery ɗina, sai in buɗe screenshot ɗin, sai in bada amsan tambayoyin da yake mun. Shine amfanin screenshot ɗin. Amma duk wannan abubuwan duk zan doɗe su saboda tsaro. Amma ya kamata a ce ku san da cewa abubuwan da nake magana a kai. Yanzu yana tambaya na word 2 and word 12. Word 2 raw, word 12 opera. Raw and opera. Raw, raw sai 12 opera, opera. Sai in ce confirm. To gashi nan ya riga ya tsallake wannan. Sai in ce start using MEPI. To gashi nan ya ce min yi claiming 1 meg wannan welcome wannan, sai ya ce min verify. In nayi verifying ID na kuma za a bani NFT. Za su ban NFT ɗinsu. To yanzu zan zo in shigar da code na da na creating. In na shigar da code na da na creating, zan zo in shigar da sunan da yake kan ID card ɗina. Sunan da yake kan ID card ɗina zan zo in shigar da shi. Zan saka Isa Abdullahi. Isa Abdullahi. In na saka Isa Abdullahi male, in ke mace ne sai ki sa female, sai ka zo ka sa ƙasanka Nigeria. A Nigeria nan. ID number ɗinka. Sai ka zo ka sa ID number ɗinka a nan. Idan ka sa ID number ɗinka a nan gurin, za ka zo ka yi screenshot na ID card ɗinka a nan gurin. In ka zo ka yi screenshot na ID card naka da gaban da bayan, in ka gama wannan successful, saboda menene? Yanzu bana so in ɗaura kati na saboda ban shirya bai ban da shi a nan kusa da zan wannan ɗin shi. Idan aka shigar da wannan details ɗin, ka saka sunanka, da sunan wannan ɗinka, ƙasarka da katin za ka yi amfani, sai ka zo nan gurin sai ka zaɓa card type. Ka ga nan national ID card kawai nuna, amma ya kamata a ce ya nuna mun da others da international passport da waye waye, ya kamata a ce ya nuna, sai ka zo ka zaɓa wanda za ka yi amfani da shi a nan gurin. So sai nan gurin ka zo ka yi screenshot ɗin gaban nan gurin kenan, aka sa gaban ID card ɗinka, inda aka sa hoton 'yar magen nan, nan kuma sai ka sa hoton bayan ID card ɗinka, sai ka ce next. Kana cewa next, zai baka dama. Za a maka verification, ana maka verification zai dawo da kai kan dashboard naka. In ya dawo da kai kan home ɗinka nan gurin, yana dawowa da kai home ɗinka, yana dawowa da kai home ɗinka, za ka ga da cewan an riga an gama maka. In ya dawo da kai home, za ka ga nan gurin kana da nan da ka ringa tara points ɗinka. Nan shine za ka ga wannan ɗinka 1 meg shine na NFT da suka baka. So idan ka zo nan gurin, nan gashi nan suna ce min in yi verification, ban yi riga na yi verification ba. Nan kuma suna ga daily checking ɗina, sai na riga na gama komai zan zo in fara daily checking ɗina. To muka bi wa'innan steps ɗin, in Allah ya yarda za mu yi registration ɗin Mefas cikin sauƙi. Sannan kuma akwai bidiyo ɗin da shi ma ɗin na riga na yi shi akan check in, daily check in. So daily check in ɗin nan ka check in ɗin shi na kwana 25 shine akwai reward da suke bayarwa a jere. Za ka yi shi daga day 1 har zuwa 25 days, zuwa kwana 25 ba tare da ka tsallake ka yi ko ka yi fashin rana ba. To.
To Allah ya sa mu dace.